Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, Kabir Ishaq shine sunana, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Kamar yadda aka sani, ala ayyi halin, a ko'ina kuma a koda wane lokaci, duk sanda na ga wani abu mai amfani wanda zai amfanar da mutane, nakan yi ƙoƙari in gabatar da shi domin jama'a su amfana, tare da fatan samun addu'a daga bakunan ku masu albarka insha Allahu. A yau in Allah ya yarda zan yi magana ne akan amfani guda 5 na ganyen durumi. Durumi shine dai durumi wanda aka sani a ƙasar Hausa. Yana da amfaninnika masu yawa wanda yake yi ga lafiyar ɗan adam, amma na zaɓo guda 5 waɗanda suka fi kusa da mutane domin in faɗa a amfana in Allah ya so ya yarda. Amfani na farko da ganyen durumi yake yi, ana amfani da shi wajen maganin ciwon haƙori. Yanda ake amfani da shi shine za a samu ganyen durumi ko busasshe ko ɗanye, sai a tafasa shi da ‘yar jar kanwa kaɗan, sai a riƙa kurkura baki da shi ana zubarwa. Za a ɗiba a sa a baki, a kurkura a kurkura, sai a zubar. Ana yin haka safe da yamma. Insha Allahu in dai ciwon haƙori ne za a yi bankwana da shi a samu sauƙi da yardar Allah. Amfani na biyu shine ana amfani da wato ganyen durumi domin magance ciwon maƙogwaro. Wanda yake fama da ciwon maƙogwaro ko kumburi a maƙogwaro ko kuma zafi da raɗaɗi ta yanda kana haɗiyar abu da ƙyar ka ji kamar wuƙa ake karta ma a maƙogwaronka, wanda an sani mafi yawa mura tana haddasa haka, sanyi ma yana haddasa haka. To hanya mafi sauƙi shine a tafasa ganyen durumi tare da kanumfari, sai a riƙa kurɓarsa da ɗan ɗumi-ɗumi kamar ana shan shayi. In Allah ya yarda shi ma wannan za a samu sauƙi a rabu da matsalar cikin yardar Allah. Amfani na uku shine saukar da zafin zazzaɓi. Wanda yake fama da zazzaɓi mai zafi ta yanda za ka ga mutum yana zazzaɓi amma jikinsa kamar ana kunna masa wuta, in ana son a samu sauƙin hakan cikin yardar Allah a samu ganyen durumi a kirɓa shi, in busasshe ne a daka, sannan a ɗan barbaɗa gishiri kaɗan a ciki, a sheƙa masa ruwan ɗumi. Amma a kula sosai, sai an wanke shi kafin a daka. In ɗanye ne sai an wanke shi kafin a kirɓa. A sheƙa masa ruwa mai zafi, a tace, a ɗan barbaɗa gishiri kaɗan. Gishirin ya zama sinadari ne, ba wai sai ɗanɗanonsa ya fito ba. In Allah ya yarda mutum ya ɗan shashsha shi da ɗumi-ɗuminsa, shi ma za a samu sauƙi daga zazzaɓi cikin yardar Allah. Amfani na huɗu da ganyen durumi yake da shi shine yana sauƙaƙa zafin ciwon mara na mata, musamman wanda ake fama da shi a lokacin al'ada. In Allah ya so ya yarda ana tafasa wato ganyen durumi ba tare da an haɗa shi da komai ba, a dafa shi, a tace ruwan, a riƙa shan sa. Insha Allahu ana amfani da wannan magani sau 2 a kowace rana, safe da yamma, za a samu sauƙi daga ciwon mara in Allah ya so ya yarda. Amfani na biyar kuma na ƙarshe a cikin wannan bidiyon shine maganin kumburi ko buguwa. Za a daka wato ganyen durumi, in yayi gari sai a jiƙa ‘yar tsamiya ‘yar kaɗan, sai a kwaɓa ganyen durumin nan tare da wato ruwan tsamiya. In aka kwaɓa sai a riƙa shafawa a wajen da ya kumbura ko wajen da aka samu buguwa. In Allah ya yarda za a samu sauƙi. Idan kuma rauni ne yana ta jini ya ƙi tsayawa da wuri, iya garin wannan durumi sai a barbaɗa shi a ciki, shi ma insha Allahu za a samu sauƙi daga wannan matsala da yardar Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.